To, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Ci gaba da karatun littafin Madarijus Salikina.
So that
Mun yi magana akan sharuɗan tuba, mun yi magana akan haƙiƙar tuba, mun yi magana akan asraru haƙa'iƙi taubati, asraran haƙiƙar tuba. Yanzu an shiga, ya ce faslun. Ƙala sahibul manazili, Shekul Islam Al-Harawi, sahibul manazili ya ce wala ta'ifu asrar taubati thalathatu ashiya. Lata'if, in aka ce abu latif, abu ne wato kamar mai taushi, abu ne mara kauri. Wato a Turanci za a ce subtle. In an ce something subtle, wato wani abu ne wanda in aka sa da zurfin tunani za a iya fahimtarsa, ba wa abu ne wanda yake haka a buɗe ba. An gane? Abu ne wanda in an mai kamar abu mai kaifin hankali zai fahimta. An gane? Shi ne a ce masa subtle. To, lataif asrar taubati aka ce thalathatu ashiya, abubuwa guda uku ne waɗanda su kuma ya kamata su ma dai a duba cikin asirce-asircen nan na tuba. Awwaluha, na farko, an tanzura ilal janayati wal qadiyati.
Yawwa, yayi.
Shine kai duba zuwa laifin da kai, wannan janaya, wannan laifin ka, zunubin da kai,
Ka gani na
da kuma abin da aka kaddara maka na wannan laifin. Allah ya kaddara, shaitan ya dora maka, Allah ya tsarka da shaitan, ka aikata wannan laifin, ka kalli wannan laifin da ka fa ta'rifa muradan Allah ta'ala fiha. To ka san me Allah yake nufi da wannan, me Allah yake nufi sanda ya bari ka fada cikin wannan laifi.
Daga
Id khallaka wa ityanaha, sanda ya fita tsakaninka aikata ta shi fita shedaninka, ya bar shedan ya jefa ka, ya bar zuciyarka ko sha'awarta ko fushinta ko
Yawo How's it going? I think the angle is very good now.
A cikin wannan laifin.
Mute it on your side.
Me Allah ke nufi da wannan? Fa inna Allah azza wa jalla, Ubangiji subhanahu wa ta'ala, inna ma yusalli abda wa dhanba li ahadi ma'aniyaini. Allah yana
I still need to understand this.
bawa da zunubi, ya bar shi aikata zunubi saboda ma'ana ɗaya cikin guda biyu. Duk sanda mutum ya aikata zunubi,
I have Ibrahim with me. I'm going to put you on
ma'ana guda biyu da ya kamata ya duba da za ta sa Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya bar shi.
On the host computer. Will I mute for everyone?
An ya arifa izzatahu fi qada'ihi.
Okay, mute the volume. Okay.
Cewa bawa ya san izzar Allah a cikin abin da ya sha.
Because you need to know certain things, you know that
Kamar yadda muka gani magana, mutum wani yana ganin cewa ai shi ya fi ƙarfin ya zunubi, wataƙila har yana kallon wani.
You know what we've done? He's continued because he has to.
Wataƙila yana kallon yana cewa wani gashi nan yana aikata laifi kaza, yana aikata laifi kaza.
What he does. We've stepped out Oh, Bakwa. Okay.
To
Okay.
sai ya zama
It's me.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala sai ya fita tsakaninka da shaidan, tsakanin zuciyarka, sai kai ka aikata wannan zunubi. Kaga sai ka san izzar Allah cewa idan Allah ya ba dan Allah ya kare ka ba, da baka aikata wannan zunubin ba. Wa barrahu fi sitrihi, kuma ka san kyautar da Allah ya maka da ya sitirta ka, san da kake aikata zunubin nan ya zama ba wanda ya zo ya kama ka, tsakaninka da shi ke. An gane wannan? Shi ma sanin hikima Allah ne. Ai da Allah ya ga dama, kana aikata laifin sai ya tona maka asiri, sai ya rufa maka asiri. Wa hilmahu fi imhali rakibihi, da kuma kamewar Ubangiji subhanahu ta'ala Ya ƙyale wanda ya aikata wannan zunubin a lokacin nan, da ya ga dama sai ya halaka ka. Ko ba ka ba? Ka je kana shan giya, ko ka je kana zina, ko ka je kana sata, ko ka je kana wani abu dai na laifi, kana makirci, kana munafici, kana cikin wannan halin, in ya ga dama zai ɗauki ranka ko zai sauka maka da wata azaba. Amma ya ƙyale ka, ya bar ka dan saboda wataƙila ka samu lokacin da zaka tuba ka da wajensa. Wa karamahu fi qubulil udhri minhu, sai da karimcin Allah subhanahu wataala wajen karɓar uzuri daga wajen bawansa. Mun yi maganar i'zaru, uzuri. Uzuri ba uzuri mutum ya ce a Allah kai kaddara mun ba, a'a, ya ce Allah, ni zuciyata da shaidan su ne suka hau kaina, kuma raunina ne ya sa na kasa daurewa. Allah kana gani, ba dan na raina shari'arka ba, ba dan ban san girman ka ba, ba dan ban yarda da abin da manzon ka zo da shi ba. Rauni ne dan adam na bi zuciyata na aikata abin da ta sa ni, ta fi ƙarfi na. Allah kai mun gafara. An yi wannan maganar uzuri wanda Allah yake so, sabanin uzurin mai muhasama da Allah ya ce ai ba ni ne ba, kai ne ka kaddara min ne, ba wannan ba. Amma uzuri wanda muka magana kansa a baya. Wa fadlahu fi magfiratihi, da falalar Allah a cikin gafarar da ya masa. Wato wannan ita ce ma'ana ta farko. Idan mutum ya faɗa zunubi, in ya zo tuba, in ya tuba, ya tsaya ya duba wannan zunubin da ya kalli waɗannan abubuwan a cikin hikimar Allah a cikin zunubinsa. Ma'ana ta biyu kuwa, athani, da Allah yake sa bawa ya faɗa zunubi ko ya bar shi ya faɗa zunubi, an yuqima ala abdihi hujjata ajlihi fa yu'aqibahu ala dhanbihi bi hujjatihi. Shine ya tsayar wa bawansa hujjar adalcinsa, kuma ya masa uquba akan wannan zunubin da wannan hujjar. Ma'ana Allah ya ce ma kada kai kuma kai. Saboda haka idan ya maka azaba, ya maka azaba bayan ya kafa maka hujja, bayan ya turo maka manzo, manzo ya gaya maka kada ka aikata kaza. Wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula. Haka Allah ya ce ba ma wa mutane azaba har sai mun tayar musu da manzo. Sai Allah sai ya gaya maka ga abin da za ka yi, ga abin da ba za ka yi ba. Idan ka ki abin da ya ce ka yi, ko ka aikata abin da ya ce kada ka aikata, to kuma idan ya kama ka da wannan zunubi, ai adalci ne, bai zalunce ka ba. Saboda haka ya gafarta maka da karamcinsa da kyautatawarsa da falalarsa, ya maka azaba da adalcinsa, babu zalunci a ciki. To ya'lam anna sahibal basirati, in ji wannan kuma an shiga sharhi Ibn Qayyim ya ce i'lam, ka sani, anna sahibal basirati idza sadarat minhu khati'atu falahu nazarun ila khamsati umur. Mutum mai basira, mutum mai hankali, idan ya samu kuskure ya shiga saban Allah, to ya kamata ya duba abubuwa guda biyar. Abubuwa guda biyar. Ahaduha, na farko, masu rubutu, abubuwa guda biyar da ya kamata mutum ya duba idan ya yi zunubi. Na farko, an yanzura ila amrillahi ta'ala lahu wa nahyihi fa yuhdithu lahu dhalika al-i'tirafa bi kauniha khati'a wal iqrara ala nafsihi bidhanbi. Ya duba shari'a, mai Ubangiji ya umarce shi da shi, mai kuma ya hana shi. Ya san cewa ya aikata abin da Allah ya hana. Idan ya san wannan, to wannan sanin shine zai haifa masa ba lallai ya yi kuskure, kuma ya ikirari a kansa cewa lallai ya yi zunubi. Ko? In ka duba shi na farko. Na farko tukun ka duba al'amru wa nahyu, mai Allah ya ce kai, mai ya ce kada kai. Kuma abin da na aikata, ni na san cewa Allah ya hana ni aikatawa. In ka duba ka ga cewa lallai ka aikata abin da ka san Allah ya hana ka aikatawa, to wannan shine matakin farko, cewa tukuna ka yadda kai mai laifi. Athani, na biyu, an yanzura ila alwa'di wal wa'idi, Fa yuhdithu lahu dhalika khawfan wa khashyatan tahmiluhu ala tawbati. To idan mutum ya ga ya kuskure, na biyu kuma sai ya duba alkawarin Allah da ya yi na lada ga wanda ya bi umarninsa da azaba ga wanda ya saba. To wannan alkawarin da za ka duba, ka ga cewa ka saba wa Allah, kuma gashi Allah ya yi alkawari na narko, na azaba ga wanda ya saba masa. Wannan shine zai sa ka jin tsoro da fargaba wacce za ta kai ka zuwa neman gafarar Allah, don kada Allah ya jefa ka a cikin wani azaba. Na biyu kenan. Al-thalithu, to wannan za ku ga an daɗe ana magana, sai ku yabi Ibn Qayyim da Ibn Taymiyyah suna rubutu wani sa'in sai ya ce abu biyar, yanzu zai ce biyu uku, in ya ce ukun nan sai ya je ya ja magana har sai ka manta ma cewa abu biyar ne, sai ya gama sannan zai dawo ya ce to na huɗu. Ina sa har mu gama karatun yau ba za mu gama na ukun nan ba, amma za a ji duk a cikin na uku ake. Me na uku? An yanzura ila tamkini Allah ta'ala lahu minha wa takhliyatihi bainahu wa bainaha wa taqdiriha alayhi. Sai ya duba zuwa yadda Ubangiji subhanahu ta'ala ya bashi halin da zai aikata wannan zunubi, ya cire kansa tsakaninsa da tsakanin zunubin. Da shi ne ya kare shi, da shi ya katange shi, da shi ya raba shi da zunubi, shi ya danne masa zuciyarsa, shi ya kare shi daga shaidan, bai ba shi hanya ba, sai ya ba wa shaidan hanya a kansa, ya bar zuciyarsa ta kaddara masa wannan, ya kaddara cewa ya ba shi kuma ikon aikata wannan zunubin. Saboda in ma kana so ka yi zunubin, ai sai Allah ya baka iko, ko ba haka ba? Idan giya kake so ka sha, sai kana kuɗin sayan ta, ko kana da abokin da zai sai maka, ko wanda baka kyauta. To duk wannan ai sai Allah ya ba da iko. Duk ka duba duk wannan, kuma ka san cewa annahu law sha'a la asamahu minha wa hala bainaha wa bainahu. Da Allah ya ga dama, da ya katange shi daga wannan zunubin, da ya shiga tsakaninsa da wannan zunubin. Fa yuhdithu lahu dhalika anwa'a min al-ma'rifati billahi wa asma'ihi wa sifatihi. To idan ya san wannan, sai ya fara sanin kuma waɗansu nau'o'i daban-daban na sanin Allah da sunayen Allah da siffofinsa, wa hikmatihi, da hikimarsa, wa rahmatihi, da rahamarsa, wa magfiratihi, da gafararsa, wa afwihi, da afwarsa, wa hilmihi, da kamewarsa daga azaba, daga masa azaba, wa karmihi, da karamcinsa. Wa tujibu lahu hadhihi al-ma'rifatu ubudiyatan li hadhihi al-asma'i la tahsilu biduni lawazimi halbatta. Shikenan wannan sanin da zai sai ta wajabta masa wata irin ibada ga Allah subhanahu wa ta'ala da waɗannan sunayen, wacce ba ta samuwa gare shi ba tare da waɗannan abubuwan ba har abada. Wa ya'lamu irtibat al-haqqi wal amri wal jaza'i bil wa'di wal wa'idi bi asma'ihi wa sifatihi. To sai ya san kuma ratayar halitta da umarni da sakamako da ake yi da aljanna ko wuta da sunayen Allah da siffofin Allah. Wa anna dhalika mujibul asma'i was sifati, kuma wannan yana cikin abubuwan da mujabul asma'i was sifati, wanda sunaye da siffofin Allah suke wajabtawa, wa atharuha fil wujudi, kuma tasirinsu ne a cikin samuwa. Wa anna kulla ismin wa sifatin muqtadan li athrihi wa mujabihi, kuma dukkanin suna da siffa ta kasance tana shar'anta tasirinta da abin ta wajabta, muta'alliqun bihi, tana rataye da shi, la budda min, babu wata makawa da wannan. Me malam yake cewa a nan? Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana da sunaye kuma yana da siffofi. Sunayen nan kyawawa ne, siffofin nan suna da ma'ana, ba kawai faɗar su aka yi haka ba. Sau da haka yanzu misali, idan ka yarda cewa Allah albasiru ne, Allah yana gani. To in kana bauta wa Allah albasiru, in kana bauta wa Allah Wanda yake ganin komai. Lokacin da kake bautawa Albasiru, to ba za ka aikata wani abin da baya so ba saboda ka san yana kallon ka. Ko ba ka ba? Wannan ita ce bautar Allah da sunansa Albasiru, cewa ka san cewa yana ganin ka, ka ji kunyarsa, ba za ka yi ba. Idan kana bauta Allah as-Sami'u, za ka yi magana sai ka tuna cewa Allah yana jin ka. To ba za ka faɗe ta ba idan ka san magana ce da Allah bai yarda ka faɗe ta ba. Wani yana cikin bautawa Allah da sunansa As-Sami'u. Ko ba haka ba? Idan ka yi zunubi, ka yi wa Allah laifi, kuma ka san cewa Allah Al-Gafuru ne, mai gafara ne, to za ka koma wajen Allah ka nemi gafararsa, ka nemi afuwarsa tunda ka ce al'afuwu ne, ka nemi jin kansa tunda ka yarda shi Arrahimu ne, ka nemi karamcinsa saboda Alkarimu ne. Ba za ka yi masa ƙarya ka ce ba kai ba don ka san ai shi ne Al'alimu, ya san komai. An gane? Saboda haka wato sai kana bauta wa Allah, idan kai zunubi, in kai mushahada akan cewa Ubangiji ba shine ma ya fitar tsakaninka da zunubin nan, ba dan ya fita ba da baka aikata ba, kuma ka san shine mai kaskantarwa, shine Almudillu, ka kaskanta da zunubi, amma kuma zai iya ɗaukaka ka da tuba, shine Almu'izzu. Kuma ka ga cewa a san da kake aikata zunubin nan ma kana ma sabansa, amma bai maka hukunci ba, to lalle Alhalimu ne. Ko kuma ka ga cewa bai ya sitirce ka, ya zama asattaru, bai fito na maka asirinka ba sanda kake aikatawa. To abinda ma da yake faɗa a nan shine idan mutum ya tsaya ya dinga duba waɗannan abubuwan, zai samu wani nau'i na bautawa Allah da sunayensa da siffofinsa wanda watakila ba dan ya aikata zubin nan ba ma ba zai yi wannan bautar ba. In ba ka yi zunubin nan ba, ina ka koma wajen Allah ka nemi gafara, kuma ka bauta wa Allah Al-Gafuru? Ko na za ka tuba ka bauta Allah At-Tawwabu? An gane? To wa hadha al-mashhad, ina za ka ji tsoronsa idan baka tuba ba, tunda ka san shine Al-Muntaqim, yanda zai maka intiqami. To yace wa hadha al-mashhad, yace wannan magana, wannan matsayin da ake zuwa, yutliquhu ala riyadi muniqatin min al-ma'arifi wal imani wa asrar al-qadr wal hikmati yatiqu an at-ta'biri anha nitaqul kalimi. Wannan mashhadin wato da wato yawan tarbiyyar zuciya da sani da imani suke kai mutum zuwa wannan asirce-asircen na kaddara da hikima. Wato zance yana taƙaita ya bayani, ba za a iya bayani a kansa da kalma ba, sai dai kawai mutum ya ta yi har ya kai kansa, shi zai ji in ya kai wannan matsayin, baki ba zai iya bayyana abin da mutum yake kaiwa yake ji ba wannan mukamin. Famin ba'dha, sai dai zamu ambaci wani abu daga cikinta. Ma zakarahu Shehu rahimahullahu, abinda shi Sheikh Ismail Harawi mai littafi ya faɗa, Allah ya masa rahama, an ya arifa abdu izzatahu fi qada'ihi, cewa bawa ya san izzar Allah a cikin abin da ya kaddara, a cikin abin da ya yanke. Wa huwa annahu subhanahu al-azizu alladhi yaqdi ma yasha'u. Wato da kai zunubin nan sai ka san lallai Allah subhanahu wa ta'ala shine mabuwayin sarki wanda yake yanke abin da ya ga dama. Wa annahu bi kamalil izzati bi kamalil izzihi hakama alal abdi Wa qada alaihi bi an qallaba qalbahu wa sarrafa iradatahu ala ma yasha'u. Cewa cikin kammalar buwayar Ubangiji subhanahu wata'ala shine ya hukunta wa bawa kuma ya yanke masa cewa zuciyarsa za ta juya shi, ta sarrafa nufinsa zuwa abin da Allah ya ga dama. Zuciyar ta sarrafa shi, ta kaddara masa, ta ja shi, wahala bainal abdi wa qalbi, kuma ya fita tsakaninsa, ya kuma shine yake shiga tsakanin bawa da zuciyarsa. Waj'alhu muridan sha'i'an lima sha'a minhu al-aziz hakim. Sannan ya sanya bawa ya zama yana son abin da shi Ubangiji yake so masa. Saka idan zuciya ta karkata ka, ta jefa ka zuwa misali sha'awar ka saba Allah, Allah shine mabuwayin sarki wanda zai shiga tsakaninka da zuciyarka, ya danne ta, ya murɗa ta, ya sa kai ka je ka yi abin da shi yake so ka yi. Amma fa abin da Allah ya ce ko kuma ya ce ko kuma ya barka, ya barta ta saka. Amma fa abin da ya ga dama ka yi ba lallai shine abin da yake so ba. Akwai bambanci tsakanin mashi'a da rida ko mahabba. Cewa ya ga dama ka saɓe shi ba shine cewa ya yarda da saɓon ba, ko kuma ya ji daɗin saɓon, ko kuma ya so saɓon. An gane? Ko kuma ya umarni da saɓon. Ganin damarsa ne, iko ne da mulki. Wa hadha, ya ce, wa hadha min kamalil izzati, wannan yana cikin kammalar izza. Illa yaqdiru ala dhalika illa Allah ta'ala, ba wanda yake da ikon wannan sai Allah subhanahu wa ta'ala. Babu wani mutumin da zai sa zuciya ta yi nan ko ta yi nan, ko kuma zuciyar ta ja ka nan ya ja ka shi wani wurin, babu wanda yake da ikon wannan tsakanin mutum ya shiga, ya hulu bainal mar'i wa qalbi, ya shiga tsakanin mutum da zuciyarsa sai Allah subhanahu wa ta'ala. Wa gayatul makhluqi an yatasarrafa fi badanika wa zahirika. Gayar dan adam kowane ne shi, sai dai yayi tasarrufi a cikin jikinka da zahirinka. Wa amma ja'aluka muridan sha'i'an lima yasha'uhu minka wa yuriduhu fala yaqdiru alayhi illa dhul izzati bahira. Amma ya sa ka ka ji kai kana son kai abin da shi yake so kuma yake nufinsa, wallahi ba wanda yake da ikon wannan sai mai izza mara karewa, Ubangiji subhanahu wataala shi ne kaɗai zai saka. Ko ba ma akan zunubi ba, ko akan komai. Yanzu mutum zai iya ɗaukan bindiga ya sa a kanka, wannan zai iya, amma ba zai iya shiga cikin zuciyarka ya sa mata tsoro ba. Ko ba haka ba? Zuciya na Allah. Sai ka ga mutum yana cikin hali na tsoro, amma shi ba tsoraci ba. Sai ka ga mutum yana cikin hali na talauci ko na damuwa, amma shi yana cikin farin ciki. Kana ganin yana damuwa. Ko? Sai da za shiga jihadi a sarin mutum, abin da mutum ya mutu yana farin ciki, wani yana kuka, kai da baka mutu ba kana kuka. Kuma za ka ga mutum a cikin ka bashi duk abin da za ka bashi na duniya, ka bashi kuɗi, ka bashi gida, ka bashi mata, ka bashi waye, amma yana cikin baƙin ciki. Ba za ka iya sa masa farin ciki ba. Za ka iya tasarrufi a abin da yake zahiri, abin da kai kake zato. Za ka ɗauki mutum ka kulle shi a kurkuku, yana kurkuku yana farin ciki. Kai a ganin ka kai masa abin da yake tashi hankali da bakin ciki, shi kuma Allah ya sa masa ciki a zuciyarsa. Shi yasa wajen yaƙi da yawa, jihadi, in karar Qur'ani nake magana, san da yanzu kamar ka zo yaƙin Badar ya zo, kafirai ga suna ganin yawansu, suna ganin ƙarancin musulmi, amma mai Allah ya wa qadhafa fi qulubil ladina kafaru ru'ba. Sai Allah ya jefa tsoro da fargaba da firgici a cikin zukatan kafirai. Ga su su ne masu yawa, amma suka ga waɗannan Kaɗan suka dinga firgita, suna tsorata, har ta zo wannan fi'a ɗin ƙarama ta yi galaba akan wancan. Kam min fi'atin qalilatin galabat fi'atan kathiratin bi idhnillah. Suratul Fath, Ubangiji ya saukar da sakina cikin zuciyar mu'min, nutsuwa. Idan Allah bai sa nutsuwa zuciyar nan ba, inda ya sa tsoro shi kenan sai a firgita. Don kuma ya sa nutsuwa, sai a zo a tare su, ya zama zuciya ta dake. To Allah ne mai dake zuciya, Allah ne mai riƙe ta, Allah ne mai sa ta ji tana da wadata, Allah ne mai hana ta ta kai ka zuwa zunubi. To banda Allah ba wanda yake tasarrufi a cikin zuciya, kamar yadda manzo Allah ya ce zukatan ɗan adam suna tsakanin yatsun Ubangiji ya guda biyu, yana juya su yadda ya ga dama. Fa idza Arafa al-abdu izz sayyidihi wala hadahu bi qalbihi wa tamakkana shuhudu dhalika minhu, kana al-ishtigalu bihi an dhull al-ma'siyati awla bihi wa anfa'u lahu. Idan bawa ya san girman ubangijinsa, ya san wannan a cikin zuciyarsa, kuma ya samu ganin kuma shaida wannan ta tabbata kan kama a jikinsa, to sai ya zama shagaltarsa da shagalta da wannan ya fi ya tsaya yana mai da hankali ma akan zunubi, akan tunanin zunubi. Ya shagalta kawai da ma kallon izzar Allah da yaba wa izzar Allah, da annahu yasiru ma Allahi la ma'a nafsi. Saboda tsayawa kana duba izzar Allah da girman Allah da buwayar Allah da bautawa Allah al'azizu da neman Allah ya shiga tsakaninka da zuciyarka, wannan ya fi maka amfani da ka tsaya kana tunanin zunubin ma da ka aikata. Saboda shi yasa ake so a duba. Wa min ma'arifati izzatihi wa qada'ihi, a ci daga kuma cikin sanin izzar Allah da qada'insa, an ya arifa annahu mudabbarun maqhurun, ya san cewa to shi fa abun jujjuyawa ne kuma abun dannewa ne, an fi ƙarfinsa. Allah shine alƙaharu, Allah shine mai ƙarfi mai tirsasawa, ya tirsasa ka a tirsashe kake, ba za ka iya fita daga ƙarƙashin hukuncin Allah ba. Ba ka da wani ƙarfi, ba ka la haula wala quwwata illa billahi. Ba ka da wani ƙarfi, ba ka da wata dabara sai abin da Allah ya yi. Nasu ya taho biye da gairihi, cewa shi ba ita wannan gashin kan nan nasa, wato abin da kamar ka ce linzamin da yake jujjuya shi, to a hannun waninsa yake, ba hannunka yake ba, juya ka ake. La ismata lahu illa bi ismatihi, ba ka da wata kuɓuta sai da karewar Allah, sai ya kare ka. Wala tawfiqa lahu illa bi ma'unatihi, ba za ka samu tawfiki ba, za ka samu wani dacewa da abin da yake daidai ba sai da taimakon Allah subhanahu wataala. Fa huwa dalilun haqirun, mutum kaskantacce ne, dan kankanin mutum ne, kankanin abu ne, fi qabdati azizin hamidin, a cikin danƙon Allah mabuwayi abun yabawa. Wa min shuhudi izzati aidan, haka daidai a cikin shaida wannan izza ta Ubangiji subhanahu wata'ala fi qada'i, a cikin qada'insa, an ya shada annal kamala wal hamda wal gina'a tamma wal izzata kullaha lillahi. Shine mutum ya shaida cewa kammala da yabo da wadata cikakkiya da buwaya ga baki ɗayanta ga Allah ciki. Wa annahu huwa nafsuhu aula bin naqsi wa dhammi wal aibi wal zulmi wal haja, kuma cewa shi ɗan adam shi ne ya fi cancanta da ce yana da tawaya, kuma shi ne abin zargi, shi ne mai aibi, shi ne ya zalunci kansa, ya zalunci wani, kuma shi ne mabukaci. Wa kullama da shuhuduhu li dhullihi wa naqsihi wa aibihi wa faqrihi, izdada shuhuduhu Li izzati Allah ta'ala wa kamalihi wa hamdihi wa gina. Duk sanda bawa ya ƙara fahimtar cewa shi naƙisi ne, bai cika ba, shi yana da aibi, shi mabukaci ne zuwa Ubangiji, to sai wannan ya ƙara masa shaidar buwayar Allah subhanahu wata'ala da girmansa da yabansa. Komai ai, ko a science akwai wani cewa relativity, ko akwai wani cewa relativity. Yanzu idan kana da arziki, a ce kana dukiya, wealth, kana da naira miliyan 1, sai aka nuna maka wani shi kuma dukiyarsa naira miliyan 2, ai za ka ce, eh, lalle wannan ya fi ni kuɗi, ko? Kai kana miliyan 1, shi da miliyan 2, shi ne total net worth ɗin miliyan 1, shi kuma miliyan 2, za ka ce ya fi ka. To sai ka zama dukiyar ka miliyan 1. A kaga ku bi duka millionaires ne, ko? Kuna jin ai ko millionaires ne kamar ne. To sai aka zo sai aka kawo maka Aliko Dangote.
Gaba ka da komai.
Sai aka ce masa, aka ce wannan mutumin shi kuma yana da, misali a ce maka biliyan, a ce maka trillion wani abu. To kai kan miliyan ɗinka a nawa take? Ko ba haka ba? Don kaji mutum yana gajara shi mai kuɗi ne, sai aka ce ga Aliko, yau ga Abdulsamad, yau ga Bill Gates. To kai kuma kana ina? Wani ne kai? Ko ba haka ba? Wata rana mun zauna a tebur a Lagos, na san kana Lagos, ana wani abu, na ga Bill Gates, ga Aliko Dangote, Atiku Abubakar, ga to da akwai waɗansu da ake ganin su da masu kuɗi. Sai duk na kalle su nace, kai, mutane da ake ganin su masu kuɗi ba an aka haɗa su da Bill Gates da Aliko kaɗai sai su sayi dukiyarsu sau nawa. To balle kai ka dubi kanka, ka dubi ubangijinka. In ka duba ka ƙara sanin rauninka, ka san naƙasarka, ka san aibinka, ka san bukatuwarka, to sai ka ƙara ganin girman Ubangiji subhanahu wataala, wanda shi ma nau'i ne na ibada wanda ake buƙatar bawa yayi a cikin shi. Yasa ya ce musu lata'if. Wato ashe a cikin tuban nan da kake yi akwai wasu asirce asirce. Bayan asirce akwai waɗansu abubuwa a cikin asirin wanda mai hankali mai hikima shi ke fitarwa, sai ya ga abinda gashi a zahiri da ka aikata laifi ka aikata, amma sakamakon wannan laifin da ka aikata, sakamakon dawowarka daga wannan laifin da tuba zuwa Allah, ashe sai zama kana riskar alkhairi da yawa wanda da baka san shi ba. Kana fahimtar wani abu da ubangijinka wanda da baka tsaya ka mai da hankali a kansa ba. Kana bauta wa Allah da sunaye da siffofi wanda da baka tsaya kai tunaninsu ba. Saboda haka ya ce wa minha, ya ce haka dai daga wannan cikin mushahadar izza na Ubangiji subhanahu ta'ala, annal abda la yuridu ma'asiyata maulahu min haythu hiya ma'asiyatun. Cewa shi fa bawa ba ya yi nufin ya saba wa ubangijinsa ba ne kawai don saboda kawai sabo ne yake so ya yi. Fa idza shahida jiryan al-hukma alayhi wa ja'alahu fa'ilan lima huwa ghayru mukhtarin lahu wa la muridin bi iradatihi wa mashi'atihi wa ikhtiyarihi. To idan ya tsaya ya duba cewa hukunci ya bi ta kansa, ya sanya shi ya aikata abin da shi ba shi ne zaɓinsa ba, ba kuma shi ya yi nufin yi ba, bai tashi kawai don kawai yana so ya saba Ubangiji ba. Bai ba wani bai tashi musulmi ba zai tashi kawai ya ce ni so nake na saba Allah ba, ko ya ce bari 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 na aikata wannan dan na saba wa Allah. Na sa ba haka yake ba, ba haka yake nufi ba. To fa ka annahu muhtarun gairu muhtar, sai to ya kasance kamar shi mai zaɓi ne ba mai zaɓi ba, muridun gairu muridin, shi mai nufi ne ba mai nufi ba, gashi da shi aikata. Amma kuma inda zaka tambaye shi Yanzu kai da haka za ka tashi ka ce bari in ji in saba wa Allah? In aka tambayi, akwai musulmi da zai ce zai cewa bari in je in saba Allah, bari in je in aikata abin da Allah ya hana ni. Kaga ba zaɓin ka ba ne, amma kuma sai ka aikata, kuma zaɓin ka sai gashi ne kamar kai kai zaɓi, amma ba kai kai zaɓi ba. Gashi kawai kai nufi ba kai nufi ba, sha'in gairi sha'in, kai ka ga dama ba ka ga dama ba. Fa hadha yushidhu izzatan lahi wa azmatahu wa kamala qudrati. To wannan shi ma zai ƙara fahimtar da shi izzar Allah da girmansa da kammalar ƙudurarsa. Me yasa ma da ke ji wa'annan maganganu kuma suna nan da yawa za a ci kawo su? Hikimar wannan magana cewa a cikin tuban nan, wannan mushahada da kake yi ta izzar Allah da ɗaukakar Allah da buwayar Allah da ƙudurar Allah nau'i ne na ibada. Bauta wa Allah ne da sunayensa da siffofinsa, wanda yake cikin asirce-asirce da suke biyo bayan wannan tuban da kai, ko yake cikin wannan tuban da kake yi daga Ubangiji subhanahu wataala. Wa minha, a cikin su dai, an ya arifa barrahu subhanahu fi satrihi alaihi hadar tikabil ma'asiyati. Kuma sai ga kyautawar da Ubangiji subhanahu wataala ya masa, albarru, cewa Allah shine albarru, cewa Allah shine wato the good. Sai ya ga Allah subhanahu wata'ala ya yi masa wannan kyautawar, wato ya sitirce shi yayin da yake aikata zunubi. Yana aikatawa amma ya masa tara, bai tona masa asiri ba sanda yake ma'a kamali ru'yatihi lahu, tare da kammalar ganinsa da yake masa. Walau sha'a lafadahu baina khalqihi, da ya ga dama da ya tona masa asiri a cikin halittarsa gaba ɗaya. Fahadiruhu, shikenan su ya samu wannan wulakanci da tonan asiri. Wa hadha min kamali birrihi wa min asma'i, wannan kuma yana cikin kammalar kyautatawar Ubangiji subhanahu wata'ala da kuma sunayensa. Albarru shine albarru saboda birrinsa. So zaka wato ya arifa birrihi subhanahu, ya san ya arifa birrahu subhanahu, ya san kyautatawar Ubangiji subhanahu wata'ala ya masa. Wa hadha birru min sayyidihi bihi ma'a kamali ginahu anhu. Kuma wannan abin da Ubangiji fa yi masa, ya rufa masa asiri tare da kammalar wadatarsa daga gare shi, baya buƙatar wani abu da wajensa. Wa kamali faqr al-abdi, da kuma bawa shi ne yake bukatu a gare shi. Kai ne fakiri kake buƙatar ubangijinka. Ubangiji ne alganiyu, baya buƙatar kuma a wajenka, amma duk da haka ya rufa maka asiri, ka saba masa. Fa yashtagilu bi mutala'ati hadhihi al-minnati wa mushahadati hadhihi al-birri wal ihsani wal ƙarami. Sai ya shagalta da duban wannan ni'ima da Allah ya masa, da shaidar wannan kyautatawa da Allah ya masa da karamci da ya masa. Fa yadhulu an dhullil khati'ati fa yabqi ma Allah. Shikenan sai ya ma bar zancen kaskancin zunubin da yayi a cikin dukkan da ya tuba daga zunubin nan. To wannan abin shi wannan mushahada, ka dinga kallon wannan kisa, sai ka shiga da shi, sai ka manta, wato ba zancen zunubin kake ba yanzu, zancen godiyar Allah da ya rufa maka asiri kake aikatawa. Wato ka bauta wa Allah shine albarru, ka bauta masa da wannan sunan, shine alkarimu, ya makaramci, ka bauta masa da wannan sunan. Kallon wannan birrin, wannan kyautata maka da yi, da rufa maka asirin da yi, da gode masa akan wannan, ya fi maka amfani da tsayawa kana tunawa da shi kansa da yi. Fa yabqi ma Allah, sai ka dawwama tare da Ubangiji subhanahu ta'ala. Wa dhalika anfa'u lahu min ishtigalihi bi jinayatihi wa shuhudi dhulli ma'siyati. Wannan kuma ya fi masa amfani akan shagaltarsa da laifinsa da tsayawa yana duba kaskancin zunubinsa. Fa inda ishtigala billahi wal ghaflata amma siwahu huwa al matlab al a'la wal maqsad Asna, saboda ai wato mutum ya shagala da Allah ya gafala daga waninsa shine abin da ake nema, shine abin da ake nufi wanda ya fi komai ɗaukaka. Ba abin da ya fi wannan, ya zama zuciyarka da hankalinka da tunaninka tana rataye da Allah, ya fi tana rataye da kai ko da zunubinka. Wala yujibu hadha nisyana khati'ati mutlaqan. Wannan ba yana wajabta maka wai ka manta da zunubi ba ne gaba ɗaya. A bal fi hadhihi hal, a cikin wannan halin da kake ciki na tunawa da cewa Allah ya rufa maka asiri, cewa Allah ya sitirce ka, to a lokacin nan ba ka tunanin zunubi. Fa idza faqadaha, idan ka rasa wannan, ka fita daga wannan, ko baka samu wannan ba, ko kuma ka zo ka fita cikin wani hali, to falyarji ila mutala'atil khati'ati wa dhikr janaya, to sai ya koma zuwa leƙawa kan laifin kuskurensa da tunawa da laifinsa, dan saboda ya sake tunawa da kaskancin da ya yi wajen Ubangiji da neman gafar Ubangiji subhanahu ta'ala. Wali kulli waqtin maqamin ubudiyyatuhu taliqu bihi. A kowane lokaci akwai muƙami da kuma wacce ubudiyarsa ta rataye shi. 5:10 ya kamata a tsaya saboda ko masu tafiya ko yan lockdown. To sai tambaya goben Allah za mu ci gaba da za a ci gaba da duk ya kawo misalai, misalai, misalai kafin ya zo kan na huɗu da na biyar. Na tambaya. Yau ba tambaya? Kawai tambaya? So kima mai bai a gani ba. An yi zancen sharaɗin tuba, aka yi zancen haƙiƙan tuba, ko haƙiƙa tuba ce. Haka za ka yi zancen asraru na tuba, wanda su ne muka yi jiya, ko aka ce tamyizu taqiyati min al-izza, nisyanul janayati, da kuma at-taubatu min at-taubati, ko mun yi wannan duk guda uku da bayanansu. To sai ana zancen mene? Ana zancen sirri na tuba. Me yasa aka ce ake yin tuba? Me yasa Allah ya shar'anta shi? Menene, mecece hikima a cikinsa? Gabawa ka yi zunubi, Allah ya kaddara ka yi zunubi, ko kuma Allah ya fita tsakaninka da shaiɗan da zuciyarka, ka saba masa, sannan kuma Allah ya kaddara ka dawo ka tuba. To da ka dawo ka tuban nan, menene, wani asiri ne a cikin tuba? Menene, me yasa an ce mun kuta fa mun ce Allah ce inna Allah yuhibbu tawwabina, Allah yana son waɗanda suka tuba. Ko kuma manzo Allah ya ce kullukum khata'una wa khairul khata'ina at-tawwabun, dukkaninku masu zunubi ne, amma mafi alkhairin masu kuskure wanda suke tuba suke dawo. To cikin shi ne ke gaya maka yadda in ka tuba din za ka ci ribar wannan tuba, za ka fahimci hikimomin Allah da wace. To hanyar za ka yi shi, ka duba abu guda biyar. Na farko dai, ka duba mai Allah ya ce kai, mai Allah ya ce ka bari. Idan ka duba sai ka ga cewa Allah ya ce ka aikata kaza amma baka aikata ba, ko Allah ya ce kada ka aikata kaza ka aikata, ma'ana ka saba umarnin Allah. To na farko ka yarda cewa ka yi laifi. Na biyu, ka duba girman rahamar Allah da girman azabarsa, da girman alkawarin da wanda ya bi shi da alkawarin da wanda ya saba masa. Wannan zai ƙara maka tsoron Allah ya kai ka zuwa tuba. To na uku, Sai ka fuskanci Ubangiji Subhanahu wataala, kaga hikimar Allah da ya bar ka ma ka aikata wannan sabo. Me yake so ka sani akan kansa shi? Wanda kai ka duba kai zina, kai kana ta mai da kan cewa a na sha giya ko na yi zina ko na yi kaza ko na yi kaza, kana kai kana duba. Amma ka duba a nan wurin me wannan abin yake gaya maka game da Ubangiji Subhanahu wataala. Na farko, cewa gashi kai baka tashi da niyyar wai ka je ka saba Allah. Ashe dama cincin da baka yi zunubin nan ba, ashe Allah ne ya danne maka zuciyarka, Allah ne ya kare ka daga shaitan. Kuma idan Allah ya ga dama ya cire kansa daga tsakani, za ka je ka aikata, baka fi kowa ba. Ko kaga wannan sai nuna maka cewa lallai kai ba komai ba ne sai da taimakon Allah. To wannan fahimtar, wannan realization din wato na cewa kai ba komai ba ne, cewa ba za ka iya yin komai ba sai da taimakon Allah, nau'i ne na ibada wanda Allah yake so. In ka duba yadda ya juya ya sa ka aikata abin da ya ga damar ka aikata. Kalmar da ake amfani ita, ya ga dama, ba wai ya da shi ba. Ya ga dama ya barka ka je ka sha giya, ba kuma cewa ya yarda shan giyan ba, amma ganin dama yi. Kuma akan shan giyan nan da kai, in ya ga dama ya yi maka azaba akan ka sha, kuma bai zalunce ka ba, dan kai ka sha, dan kai ka sha. Saka kaga an kalli sassa, ka duba ka ga sanda kake aikata zunubin nan, da ya ga dama da ya tona maka asiri. In ƙasa ce da tana shan giya, kana shan giya sai an kama ka maka lalata zaman duniya duk su gani an kama wani na shan giya. Sai ka je ka sha a barka, ka je ka kwanta kai baccin ka ba wanda ya sani. Wa ya rufa maka asiri? To ai kaga lokacin da kake yi, wani ma yanzu da yawa ya yi zunubi ya tuba, ba a taɓa sanin yayi ba. Ba taɓa sanin yayi ba. Sai dai ko zargi ko sharri ko kasafi, amma ba a taɓa sanin cewa ya aikata ba. Wanda zai iya ci maka wallahi na taɓa ganin sai na yi. Allah ya rufa masa asiri. To wannan rufin asirin, idan ka yarda cewa Allah ne ya rufa maka asiri, ka ci gaba da roƙonsa ya rufa maka asiri, shi ma wani nau'i ne na bauta wa Allah da wata siffarsa wacce watakila ba dan kayi laifin nan, kayi tunani a cikin laifin nan, ka ga ya rufa maka asirin ba, baka bauta masa da wannan siffar ba. Ko ba haka ba? Saboda kai ka zama beneficiary na wannan kuma ka yi realize. Amma idan ka je ka tafi kawai ka ci ba kai gaba, baka samu wannan albarkar ba ta godewa Allah da ya rufa maka asiri bayan ka tuba daga zunubin fa, da ya rufa maka asiri sai da kake aikata da bayan ka aikata. Dukkaninmu nan da za a rubuta abin da muka aikata, mutum da bani ƙananan yara, da za a ɗauko abubuwan da muka aikata a ɓoye a sa a jarida, wallahi ba za mu yi fitan kai mutane ba. Da abin da ka faɗa, da abin da ka aikata, da abin da ka yi, ba za ka iya fita ba cikin jama'a. Amma Allah ya rufa. In kuma kai kana gani ba ka to wani dan uwanka ko mahaifi ko ɗa ko abu da akwai abubuwa da yawa da wanda inda za a rubuta ko a bayyana ko a nuna wa jama'a, ba dan kisan kai zai kai mutum kafirci ba. Mutum inda turawa ne, sai mutum ya ce ya gwammace ya kashe kansa ya mutu kawai, ba zai iya kallon mutane ba. To amma Allah shi da ka saba wa, inda ya ga dama a lokacin sai ce hukuncin ka bari ya tona maka asiri a lokacin, amma ya ƙyale ka, yana ganin ka. To ashe bayan ka tuba cikin asirin tuba cikin wa'annan abubuwan, in ka tuba din yana cikin Asiran asraru da ina sa tuba, ka duba cewa a ai fa a cikin abin nan gashi ni fa ina saba wa Ubangiji ba, amma shi ne fa albarru, shi ne albarru, ya kyautata min, ya rufa min asiri, ya zama a jawabi ya tuba nan da ka bauta wa Allah da sunansa na albarru. An gane abin da saka duk waɗannan misalan da yake kawa, abin da yake nufi shine yana fitar da waɗannan abin ce da ta'if, abubuwa ne marasa wanda ba kowa ne yake ganin su ba, sai malaman waɗannan arbabul qulubi, malamai na zuciya wanda suka san halin zuciya tare da ubangijinta, shi suke fitar da hikimomi, hikimomi, hikimomi cikin tuba. Wanda zai ba wannan karatu ba, ba za ka tattauna wannan ba. Kai dai kana ta kallon fa da kake yi bauta masa da su, cewa aikata wannan kansa sai an ga wannan. Ba za ka baka sai ka duba cewa ya maka sira, ya kare ka ba sanin ya aikata. Ba za ka duba cewa ya jinkirta maka. Yanzu kana shan giya misali, ko kana zina, ko kana caca, in Allah ya ga dama a lokacin sai ɗauki ranka. Sai ka ji an ce ai san da ya mutu shan yana gidan giya yana shan ko ya mutu. Amma Ubangiji duk wa'annan idan an tsaya in ka tuba, yana cikin abubuwan da ake so ka tsaya ka duba a cikin zunubin, ka dinga fahimtar wa'annan hikimomi, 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 hikimomi da Allah ya shi yasa ya ce ai bawa Allah baya fita tsakanin bawa da zunubi sai da ma'anoni guda biyu. Wannan ma'anar ta farko a kanta muke, cewa an yi arifa izzatahu fi qada'ihi wa barrahu fi sitrihi wa hilmuhu fi imhali rakibihi wa karamahu fi qubul al-udhr minhu wa fadlahu fi maghfiratihi. Cewa ka sani cewa idan ka sani cewa Ubangiji da ka aikata zunubin nan ya yi dan saboda ka san izzarsa a cikin abin da ya yanke, wa birrahu fi sitri, ka san kyautatawarsa a cikin sitirta ka ne, rufa maka asiri da wa hilmahu fi imhali rakibi, da jinkirin da ya maka a lokacin da kake aikata wannan zunubin, wa karamahu fi qubulil qudr minhu, da karamcin sa wajen karɓar uzuri daga wajen wanda ya saba masa, sanda ka saba masa ya karɓi uzurinka, da kuma falalarsa a cikin maka gafara. Falala ce, in ya ga dama ya maka azaba, in ya ga dama ya gafarta. Yaghfiru Allahu liman yasha wa yu'adhibu man yasha. Saka idan har ya gafarta maka, ganin dama ya kawai. In yi maka azaba kuma, adalci ya maka. Ita ce ma'ana ta biyu, ya ce ya kafa wa bawa hujja akan adalcinsa, kuma ya masa ukuba akan wannan zunubin da wannan hujjar da yi. To a cikin ma'ana ta farko muke na wannan asrarin na fahimta. Ina ganin sai mu tsaya a nan, za mu ci gaba. Duk ana ta abubuwan da ake duba, muna akan na uku.
In an gama wannan, insha Allah sai a shiga ma'ana ta biyu, sannan kuma mu ci gaba da babin tuba. An fahimta? An gane? Salati ga Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A karanta Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim. Wannan su zo.